Shi a fito da shi, a daddatsa shi, a kashe shi. Shi ɗin banza, shi ɗin wa? Wannan abin da kuke bari ana yi na barna, na kashe mutane, ba kwa ɗaukan mataki, shi yasa ake ci gaba da kashe mutane. Gashi nan masifar da muke ciki kenan, an sace wannan, an kashe wannan, an sace wannan, shikenan ya zama a jarida, an yi hayaniya, an yi surutu, kawai an bar abun ya tafi. Abu na biyu, ƙungiya da take tutiyar haƙƙin ɗan adam, yau za mu gane gaskiyarku da ƙaryarku. Duniya ku shaida, ina masu da'awar haƙƙin ɗan adam? To ga haƙƙin ɗan adam, a nemar wannan yarinyar haƙƙinta. Kuma duk mu ga baki ɗaya muna bin wannan jini sai an neman mana. Ransa shi kaɗai bai faran yarinyar nan ba. Don haka yadda ya raba ta da duniya, a raba shi da duniya, kuma a yi a fili kowa ya gani, don gobe kar wani ya maimaita. النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص. Haka Qur'ani ya ce, wanda ya kashe a kashe shi, wanda ya karya hannun wani a karya hannunsa, wanda ya balla hannun wani a balla shi, wanda ya cire haƙorin wani a cire haƙorinsa, wanda ya cire kunnen wani a cire kunnensa. Abinda Qur'ani ya ce kenan. Da haka lallai mu iyakacin mu mu faɗa, an yi, 'yan jarida sun yi bayani, sun sauke nauyinsu, jami'an tsaro, 'yan sanda sun kama, sun yi bayani, kowa ya gani. To saura masu zartar da hukunci. Gwamnan Kano in ya ga dama yau zai sa hannu ya ce a kashe mutumin nan in ya ga dama. To muna so mu ga Hadimul Islami, mu gani anan. Shugaban ƙasa idan ya ga dama yau zai ce a ɗauki mutumin nan a harbe shi. In gaskiya aka sa a gaba, to a kashe mutumin nan. Abu ya bayyana, ba wani shuwa. Yarinya karama an kama ta, an kashe ta, kuma kisa na wulakanci. Ka kashe ta, ka karɓi kuɗin mana kawai. Ka kashe ta, ka halakar da ita, ka sa ta abu, ka bunne ta, ka daddatsa ta. Haba da Allah, billahi azim la ilaha illa huwa, 'yan Najeriya, idan ba ku yaƙi wannan ta'addanci ba, ba ku ba zaman lafiya wallahi.
Jiya na kalli wani bidiyo da ya sa ni hawaye na wani mai suna Abdulmalik Tanko, mutumin Kano, malamin makarantar boko, wanda ya sace ɗalibarsa, yariya kyakkyawa in shekaru 5, mai suna Hanifa. Yau na ga bidiyon ta da safe, na taɓa ganin shi da daɗewa kamar 'yan watanni baya. Tana cewa in za a mata aure ga abin da za maganganu, sai ka yi hawaye saboda tausayi. Muna da 'ya'ya, mun san abin da muke ji ga 'ya'yan nan. To ya suke ji iyayenta? Malamin makarantar ta ne ta boko, ya zo gidansu ya sace ta, ta taso da islamiyya, ƙofar gidansu ya ɗauke ta da agwagwa, ya kai ta gidan shi sati 2. Sannan ƙarshe ya ba ta maganin ɓera da kanshi, ba ana firar shi yake faɗi. Na ga bidiyo yana nan yana yawo, yake faɗin cewa maganin ɓera ya bata ta ci ta mutu. Sannan ya daddatse ta saboda rashin imani, ya sa abu ya turbuɗe ta sati 3. Sannan Allah ya tona asirinsa, sai da aka tona kabarin. Abin babu kyawun gani. Haka ita ma wata kyakkyawar yarinya ya ƙasa da shekaru 8, diyar wani attajiri a Zaria, jiya daga ana ba da sanarwar cewa an sace ta, ita ma an kashe ta. Dubi rashin imani da tausayi saboda Allah. Wallahi ji har cikin dare, har tsakiyar dare ina jimami da bakin cikin wannan da yake da dare ne nake karantawa. Ku dubi bakin cikin da shugaban halitta ya shiga lokacin da ciwon ajali ya kama ɗansa Ibrahim, ya irin kalaman da yake furtawa: Innal ayna la tadma wa innal qalba la yahzan wa inna ala firaqika Ibrahim la mahzunun. Ido na hawaye, zuciya na damuwa, amma ba mu faɗin komai sai abin da ke yarda da Allah. Ibrahim, muna bakin cikin rabuwa da kai. Wannan fa mutuwa ce salon alon a gabansa. To ina ga wanda aka ɗauki yaro, aka je aka bashi guba, sannan aka daddatsa jikinsa saboda Allah. Muna irin wannan tsokanar fitina, ya za a yi ƙasa ta zauna lafiya? To har yaushe za mu ci gaba da zama a haka?
Wannan barayin da suke satar mutane, suna karɓar dukiyar, suna yi wa mata faɗe, ko sun tuba, waɗannan laifuffukan ai ba za su sauka da kansu ba. Wataƙila nan hukuma za ta rabu da su, a daina bibiyar su, A ce shikenan sun tuba, amma ya suka yi da haƙƙin al'umma da suka jefa cikin wannan da suka cutar? Saboda haka wani abu ne wanda mutum ya ɗauko wa kansa, sai ranar gobe kiyama, sai ranar da ya shiga kabarinsa, sannan zai san cewa me yayi a duniya.
Sai muka kama su bagatatan, ba zato ba tsammani. Idan kafin mu je zuwa ga kai tsaye zuwa ga bayani, abin da yake nufi da al'amnu min makrillah shine yadda da cewa ka yadda Allah ya kama ka akan laifin da kake yi. Ma'ana za ka saba masa duk abin da zai faru ya faru. Kun fahimta? Ma'ana an ce maka cewa idan kai kaza za ka je wuta, idan kai kaza za ka je wa wuta, kuma ka san za ka je wutan kuma ka ci gaba da yi. Yanzu ya nuna cewa ka yadda a kai ka wutan ka yi abin da za a yi kaya abu. Kun fahimta? To kaga shi ake magana. To wannan yaddan ma cewa a kai ka wuta, laifin da kake a kai ka wuta, wannan yana daga cikin laifi. Ka yadda da wannan ma a cikin zuciyanka yana daga cikin manyan laifuka, domin alama ce ta reni zuwa Allah subhanahu wataala da kuma rena ukubarsa. Domin an fi so idan ka ji koda kana zunubi, amma idan ka ji an ambaci azaba Allah ka riƙa jin tsoro a ranka. To akwai wanda shi kuma yana zunubi zaka samu ba tsoro ba komai a ransa, hankalinsa kwance yake abubuwansa ma, har ma yana alfahari da shi, har ma yana fitowa a duniya ya bayyana ya tallata wannan abun. To kaga wannan ya yadda da wa? Ya yadda Allah ya kama shi, ya yadda da talalan Allah. To shi yasa a nan ya ce hatta iza farihu bima utu akhaznahum baghtatan, har sai lokacin da suka yi farin ciki da abin da aka ba su na duniya, suka sha shantake, Allah ce sai muka kama su ba zato ba tsammani. Ai akhazahum azabuna min haisu la yash'urun, sai azabar mu ta kama su ta inda ba sa tsammani. An gane? Sai ce qala al-hasan, sai Hasan ya ce man wasa Allahu alaihi falam yara annahu yumkaru bihi fala ra'aya lahu. Dukkan wanda Allah ya buɗa mishi hanyar samun kuɗi da hanyar samun yalwa na duniya, amma bai yi tunanin cewa wannan fa Allah ya mai talala ne ba. Idan an ce talala shine kaman kana so ka kama rago, kaga kana bashi wa dusa ya ci ko shi ragon a zatansa ai an sake alheri ne, amma kuma bai san so ake a kama shi ba. Kaman zakara ne kana watsa tsaba don su zo ka kama su, amma su suna ne suke kana azarta su ne. To irin wannan shine abin da ya faru, shine dukkan wanda yake saba ma Allah kuma Allah yake buɗa masa a cikin lamuran rayuwarsa, kuma bai yi zamanin cewa Allah yana mai talala ba ne, fala ra'ayi lahu, wannan ko bai da ra'ayi, bai da kuma gani, baya ganin komai, ma'ana baya fahimtar komai, bai san komai ba. Wa man qattara alaihi, ko kuma wa man qattara alaihi, dukkan wanda aka tauye mai arziki, falam yara annahu yunzaru ilaihi, baya duba cewa bai gane cewa Allah, falam yara annahu yunzaru, bai san cewa ko kuma bai ga cewa ana kallonsa ba, fara ra'ayi lahu, shi ma wannan bai da ra'ayi. Sun makara hazil aya, qara'a hazil aya, sai karanta wannan aya, hatta iza farihu bima utu, har sai da Allah ya bari su yi farin ciki da abin da aka ba su na duniya. Allah ya ce akhaznahum bagatatan fahum faizahum mublisun, sai muka kama su ba zato ba tsammani, sai gashi suna tseba tsammani daga samun tsira. Allah ya kiyaye. Mala ya ce wa qala, sai ya ce makrun bil qaumi wa rabbil ka'aba, wato makirci ne ga mutane, na rantse kuma da ubangijin Ka'aba. Utu hajatahum ko kuma abau hajatahum summa akhazu, an ba su bukatunsu sannan sai aka kama su da laifinsu. Kun gane? An ba su wa bukatunsu sannan kuma aka kama su da wa da laifinsu. Ma'ana a ka'ida ta tsarin Ubangiji, in ka saba masa zai kama ka matsala. To sai ka saba masa kaga ba matsala.
To ya nuna cewa kamun Allah na nan zuwa nan gaba. Mama an maka istidraji ne, an maka istidraji ne. Wa an Uqba bin Amir, ya zo an samu hadisi daga Uqba dan Amir, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, iza ra'aita Allah yu'ti al-abda ma yuhibbu wa huwa muqimun ala ma'asiyatihi, ala ma'asiyatihi. Idan kaga bawa Allah yana buɗa masa, Allah yana yalwata masa, alhali yana ci gaba da saba ma Allah, fa inna ma zalika min hustijrajun. Karka damu, wallahi talala Allah ya miki, zai kama shi ne. Kaman kamun da ake makaza an zuba mata tsaba, irin kamun da Allah yake so ya mishi kenan. Duk wanda kaga Allah ya buɗa masa, inji manzon Allah, yana saba ma Allah amma hanyansa samunsa bai samu matsala ba. Ma'ana yana nuna ce maka alama ce ta rahamar Allah, yana son ka, in ka saba masa kaga sakamako dandana. Alama ce ta Allah bai son ka, in ka saba masa ya ta buɗa maka, yana so zai kama ka ne a lahira. Yana so zai kama ka ne a lahira. To shi yasa za a ga sahabbai da magabata na ƙwarai, duk lokacin da suka ga arziki ya buɗe musu, sai su yi ta tsoro Allah ya sa kar labansu suke ji na lahira. Wala tsoro suke ji. Wala tsoro suke ji. Duk lokacin da suka ga arziki baja-baja, sai su ta roƙon Allah, Allah ya sa ba rabanmu ne na lahira aka ba mu a duniya ba. Dan akwai wanda in ya saba ma Allah, farko Allah zai fara baka matsala. Idan ka ƙi ka ci gaba, aka ƙara baka matsala. In ka ƙi, daga nan sai Allah ya sake maka arzikin. Wato yanzu tunda ka yarda azabarsa kake so, to za a baka arzikin kuma ka tadda azaba a lahira. Ba shine Allah ya faɗa a cikin Suratul Ahqaf ba? Suratul Ahqaf, wa yawma yu'radu allazina kafaru mi 'alan nari azhabtum tayyibatukum, ko azhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya, sai ce wastamta'atum biha. Allah ce fal yawma tujzauna azabal huni bima kuntum tastakbiruna fil ardi bighairi al-haqqi, sai ce wa bima me kuntum tafsukuna. Allah ya ce ranan da za a bijiro da arna a gaɓar wuta, Allah zai ce musu to ai azhabtum tayyibatukum, kun tafi da kayan daɗi da dukkan alherin da za ku samu a lahira, kun cinye a duniya. Fi hayatikum ad-dunya, Allah ya ce wastamta'atum biha, kuma kuka ji daɗi, kuka yi kuka cinye, kuka raƙashe, kuka yi duk abin da kuke so. Allah ya ce to al-yawma tujzauna azabal huni, a yau ne za mu sakanka muku da azaba ta wulakanci, bima kuntum tastakbiruna fil ardi, saboda irin girman kai da kuke wajen kin karɓan gaskiya, wa ma kuntum me tafsuqu.
Ƙarshe, dukkanin muna sane da abin da aka wayi da gari da shi jiya na bayyana wata yarinya ƙarama da aka ɗauke ta watanni 2 ko wata 1 baya da ya wuce. Daga baya ta bayyana an kashe ta, an binne ta, har ma dai jami'an tsaro sun tono ta, kuma duk mun ga bidiyon a ciki. To mu ana abin da za mu ce, kira ne zuwa ga waɗanda Allah ya baiwa ikon hukunci a hannu. Sun sani ba mun sani ba, tunatarwa ce. Irin waɗannan laifuka ɗin, babban abin da zai magance su shine yin hukunci. A yi hukunci wanda duk duniya za ta ji yadda aka yada wannan abin da ya faru. Duk wani aje mai zuciya mai tausayi ya kwana cikin damuwa da bakin ciki, saboda ganin irin kisan da aka yi wannan yarinyar, da irin yadda amana ta zama amana mai girma, wanda aka ɗau amana aka bashi kuma shi ya ci amana. To kaga dole abin akwai damuwa. To me zai faranta zukatan mutane kuma ya tsoratar da masu niyyar irin wannan shine zama an yi hukunci wanda ya dace ga wanda ya wannan laifin. Da haka anan kira ne zuwa ga alƙalai, suna yi su ƙara ƙoƙari akan wanda suke ayyukan nan da muke gani na ta'addanci. Bayan jami'an tsaro sun yi nasu, sun kama mai laifi, sun miƙa shi ga alƙalai, to dole alƙalai sai kun zage kun yi naku. Ka yi ka nemi lada a gurin Allah, kada ka yadda ka yi dan wani abu na duniya. Ka yanke hukuncin koda ba za a zartar ba, ko da ma'ana ya cancanci a kashe shi, alƙali ya ce a kashe shi, ko da ka san cewa ba za a zartar ba, to kai dai ka sauke nauyinka a gurin Allah. In haka dan haka alƙalai muna kira gare su da su yi hukunci wanda ya cancanci ya kamaci irin masu wannan laifi. Kuma ya ku yan uwa masu girma, kullum muna faɗa irin waɗannan abubuwa suna nuna mana tasirin addu'a a cikin al'umma.
Yawaita addu'a da roƙon Allah, to babu abin da Allah ba zai yaye wa bayi ba. Kun ga irin wannan laifi da aka yi, kamar an manta, amma kuma gashi Allah ya bayyana masu irin wannan. To mu ci gaba da yin addu'a ga masu munanan manufa ga al'umma da addini. Kullum mu dinga yin addu'a Allah ya kare mu, kuma Allah ya tona musu asiri, kuma ya mana maganin su. Idan muna wannan, Allah ba zai tabar da mu ba. Sannan kuma mu tsaya mu dage wajen ganin an ɗabbaka gaskiya. Masu ƙoƙarin kare haƙƙin ɗan adam, wanda su kullum abin da suka sa a gaba cewa kare haƙƙin ɗan adam, to ga inda za mu ga bajintar su da ƙoƙarin su. Ma'ana su fito mu ga sun taka rawa mai girma wajen ganin an hukunta waɗannan mutane gwargwadon iya abin da suka yi na laifi, a yi musu hukunci. Shi amfanin hukunci shine shi wanda ya yi laifin an mai abin da ya dace da shi, kuma wanda bai yi ba yake da niyya, to haka zai tsoratar da shi. Sai ka ga ma'ana in a cikin 10 aka samu biyar, shida, bakwai suka tsorata, an rage mangun iri. Amma bari haka ka ga mutum an kama shi da laifi, amma bayan wani lokaci sai ka je na yawo, sai ka ji an ce an sake shi. To abin wannan yana daɗa ƙarfafa gwiwar wani wanda yake son ya san.